اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Jumada Athani na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 12 na shekara ta 2025 miladiya, watan ƙarshe kenan. Cikin wannan karatu mai albarka na karatun littafin Ahkamul Jana'iz, wanda yake gudana a wannan majalisi na Abubakar Siddiq ko Umar bin Khattab da ke garin Munka a ƙaramar hukumar Jahun a wannan jiha ta mu ta Jigawa mai albarka, wanda muke karanta littafin Ahkamul Jana'iz na shehun malami Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Muna nan a babin da yake magana akan abubuwan da suka wajaba akan makusantan mamaci. Darasi na biyu a wannan babi. Malam ya ce asani, an buɗe gurin an gagun asani, ma'ana na biyu cikin abin da ya wajaba akan makusantan mamaci. Malam ya ce mimma yajibu alal aqarib, cikin abin da ya wajaba ga makusantan mamaci. Malam ya ce al-istirja'u, shine istirja'i, wa huwa an yaqul, shine su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine istirja'i din. Istirja'i shine su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kama ja'a fil ayatil mutaqaddima, kamar yadda ya zo a ayar da ta gabata, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan mutum zai wa yazidu alaihi qawlihi, bayan kai inna lillahi to zaka ƙara da faɗin Allahumma ajirni fi musibati. Babu ko a nan? Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Zaka ce Ubangiji subhanahu wata'ala ajirni, ka bani sakamako, fi musibati, cikin wannan bala'i da ya same ni, wa akhlif li khairan minha, ka maye mun gurbi da mafi alkhairin abin da na rasa. Shine babban abin da mutum zai idan ya haɗu da wata jarrabawa. Bayan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. To in dai mutum yayi wannan, insha Allah sai Allah ya maye masa gurbin fiye da abin da ya rasa ma gaba ɗaya, kamar yadda za mu ji a cikin wannan hadisi na Ummi Salama da zai zo nan gaba. Malam ya ce li hadisi Ummi Salamata radiyallahu anha qalat, hadisin Ummi Salama Allah ya ƙara mata yadda ta ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nan ma Rasulullahi dan ya goge ko to yana ta kiya ake gyarawa. Ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimin tusibuhu musibatun, babu wani musulmi da musiba za ta same shi, fa yaqulu ma amarahu Allah, ya faɗa abin da Allah ya umarce shi na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah, Gare ka muke kuma gunka za mu koma. Allahumma ajirni fi musibati, ya Allah ka bani lada a wannan musibar da ta same ni, wa akhlif li khairan minha, Allah ka mayar min, ka maye min gurbi da mafi alkhairin abin da na rasa. Illa akhlafahu Allah, ko illa akhlafa Allah lahu khairan minha, face sai Allah madaukakin sarki ya mayar masa da mafi alkhairin da ya rasa na wannan abin da ya rasa da. Qalat Ummu Salama, ta ce falamma mata Abu Salamata, lokacin da Abu Salama ya rasa, mijinta kenan. Qultu, ta ce sai na ce, ayyul muslimina khairun min Abi Salama? Wannan musulmi za a samu wanda yake mafi alkhairi akan Abu Salama? Ya ce awwalu baitun hajara ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce gidan Abu Salama shi ne fa gida na farko da ya hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, thumma inni qultu ha, ta ce hey dai na daure na faɗa. Ta faɗa ne ma ta sigar mamaki, take cewa to Annabi ya ce in ka ce inna lillahi za a mai ma gurbi, to shikenan inna lillahi din dai. Ta faɗa a bisa sigar mamaki. Ta ce summa inni qultu ha, sai na faɗe ta. Fa akhlafa Allahu li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce sai gahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza min da, aw Allah ya canza min da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta rasa Abu Salama kuma ta samu Annabi. Kaga ai an canza mata da mafi alkhairin ta. Qalat, sai ta ce arsala ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hatib bin Abi Balta'ata. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko Hatib ibn Abi Balta'a, yi aka aiko yaqdibu ni lahu, domin ya nema masa aure na. Hatib ibn Abi Balta'ata shi aka aiko, shi ne ya je wa Annabi sallallahu alaihi wasallama dugumi ko garanto wajen neman aure. Ma'ana Hatib shi ne ya je, Annabi ya tura ya ce ka je ka ce da Ummi Salama ina santa. Kamar yadda a bisa al'adar mu ta malam Bahaushe haka ake yi, in dai zaka nemi aure ba garan ba za ka je kai da ita ba, ya ka dan tura dan aike tukunna, eh ka samu waɗanda suke idan gari ne a harkar, ka tura su su tsara ta tukun. In ya gaya mata da ya aka tura Hatib ibn Abi Balta'a. Wannan Hatib ibn Abi Balta'a ta din ne lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, ya yi wani abu da sahabbai suka zarge shi, har ma Sayyidina Umar da Sayyidina Ali suka ce za su fille markai. Annabi ya ce a'a, ya halarci yaƙin Badar wannan. Wato Annabi ne ya haɗa runduna ce za a je a yaƙi duk waɗanda ba su yi hijira ba. Shi ne Hatib ibn Abi Balta'a ya yi rubutun wasiƙa, ya samu wata tsohuwa ya bata, ya ce maza ta kai Madina, ta kai Makka, saboda ƴan uwansa da suke can, shi kaɗai ya to akwai ƴan uwansa, ya ce maza a je a gaya musu ga nan za a yaƙe su su gudu. Tsohuwar ta yi kitso, ta kitse wannan takardar akan ta gaba ɗaya. To shi ne ta tafi. Allah ya aiko a gaya wa Annabi cewa an tafi a baza sirrinku a Makka, akwai wata tsohuwa ta tafi an ba ta takarda. Shi ne Annabi ya tura su Sayyidina Ali suka je suka kawo mota. Aka zo aka ce ina takardar nan, ta ce ita ba takarda a gurin. Aka caje kayan ta tas, ba samu takarda ba. Annabi ya ce, Sayyidina Ali ya ce to wallahi ba zai yi Annabi ya ƙarya ke ki gaskiya ba, ke kike ƙaryar, Annabi gaskiya ya faɗa mana. Ya ce ke tsohuwa, ko dai ki fito da takardar nan ko mu fille miki kai kawai. A ƙarshe ya ga ta kama kunce kitsanta, tana kunce ya ga takarda min Hatib ibn Abi Balta'a ila kaza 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 kaza. Hatib ya rasa yadda zai yi, ya ce wallahi ya Rasulullahi ban yi haka dan cutar da musulunci ba, na yi ne saboda yan uwana su ba su zo ba kuma nake so su tsira da rayuwarsu.
To su Sayyidina Ali, su Sayyidina Umar suka ce, ya Rasulullahi, ƙyale mu mu fille markai kawai. Annabi ya ce, lala lala, wannan da kuke gani ya fa halarci Badar, kuma duk wanda ya je Badar, annabi ya ce duk abin da zai yi Allah ya gafarta masa. Yake na aka yi wa Hadib afwa. To hi Hatib ibn Abi Balta'a ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi wannan aiki ne, ya je ya ce da Ummi Salama annabi ya ce yana son ki, zai aure ki. Fa qultu, to da aka je a neman kaji, bari ka je yanda ake gaskiya baro baro, ba irin matan yanzu ba kawai in ka je sai ta ɓoye maka. Ta ce inna li bintan, ina da ya, wa ana ghiyurun, wa ana ghiyurun, ni ma wa ana ɗin ta abin nan ta goge ko, wa ana ghiyurun, ta ce sannan kuma ina da bala'in kishi. Ta ji fa ita bata ɓoye ba, ta ce ina da ya sannan kuma ina da azababban kishi, Allah ya ɗora min bala'in kishi. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata amsa ya ce amma ibnatuha fa nad'u Allah an yughniha anha. Yace wannan yattata za mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya azurta ta ta hanyarta, ta hanyar ki za mu roƙi Allah ya bata arzikinta ita ma ta rayu. Wa ada'u Allah an yuzhiba bil ghayrati, sannan kuma za mu roƙi Allah subhanahu wataala ya tafiyar da wannan kishin naki. Da wannan alƙawarin ne da annabi ya mata ta amince ta aure shi, saboda ta san annabi yana da mata da yawa. Eh, kuma dama an ce malamai magada annabawa, to su ma malaman su ake akan san tara iyalan. A ƙwarar gaske. A ba magada annabawa ba ne? Yasa wani malami ya ce in kika sake kika kuskura kika aure malami, to ki ta haƙuri da irin matan da za ki gani, za su yi ta kawowa ne. Duk yan gidan ɗaya ne nan? To a amsa suna. Akhrajahu al-Muslim wal Baihaqi wa Ahmad, duk ga nambobin nan. Muslim a mujalladi na 3 shafi na 300 da a shafi na 37, Baihaqi kuma mujalladi na 4 shafi na 65, Imam Ahmad kuma mujalladi na 7 a na 6 shafi na 309. A nan suka aka fitar da wannan hadisi. Aka ce wala yunafi sabara an tamtani almar'atu min az-zinati kulliha. Yace baya korewa rahin haƙuri idan mace ta hana wa kanta yin ado gaba ɗaya. In mace ta ƙi yin ado saboda an mata rasuwa gaba ɗaya, to wannan baya bayuwa a ce wance ba ta da haƙuri. A da haƙurinta har yanzu tana nan ta yi haƙurin. Hidadan ala wafati zawjiha wa waladiha aw ghairihi idza lam tazid ala thalathati ayyam. Yace amma ana ƙididdigewa idan wafati waladiha ne aw ghairihi, idan ɗanta ne ya rasu ko waninsa, iz lam tazid ala thalathati ayyam, matuƙar bata ƙara akan kwana 3 ba na ƙin yin wannan adan, ta zauna a hargitse idan ɗanta ya rasu ko mahaifinta ko wani nata, amma kada ta sake ta wuce kwana 3. Illa ala zawjiha, sai dai idan mijinta ne, fatahidda arba'ata ashhurin wa ashara, to sai ta zauna a hargitse tsawon wata 4 da kwana 10 idan miji ne. Ina ba ta fahimta. Na? Abin da aka kawo? Magana ake akan haƙuri idan an maka rahi, sai ake so Za a baka wani labari don ya tabbatar da cewa idan amma inda ka yi wani abu wanda yake baka hargitse ka firgice ba, ta ka nuna rahin damuwa ba, to ba komai. Shine aka ce wala yunafi sabara an tamtani almar'atu min az-zinati kulliha, baya kore mata haƙuri dan mace ta hana kanta ado gaba ɗayansa, ta ƙin ado. Wannan ƙin adon nata da aka ganta a hargitse, to kar a ce wance ba ta da haƙuri, ga ta ƙi dawowa hayyacinta. Shine aka ce hidadan ala wafati waladiha aw ghairihi, aka ce za ta zauna a hargitse, shine hidadan, istihdadi kenan. Za ta zauna a hargitse, ba za ta yi ado ba, a ganta dai ana ganin ta an ga wata mai damuwa idan ɗanta ya rasu ko waninsa. Idza lam tazid ala salasati ayyamin, amma hakan ma shine za ta kuɓuta ne in bata ƙara akan kwana 3 ba. In ta ƙara ta ci gaba da hargitsewa bayan kwana 3, to za a jefa ta a layin marasa haƙuri, bata yarda da ƙaddara ba kenan. Ya ka ce illa ala zawjiha, sai dai in akan mijinta, fatahidda arba'ati ashhurin wa ashara, shine za ta zauna a hargitse ba adan kirki ba sanya turare har wata 4 da kwana 10. Shine aka ce li hadisi Zainab binta Abi Salama din qalat, aka ce saboda hadisin Zainab yar Abi Salama tace dakaltu ala ummi Habiba, tace na je gurin Ummi Habiba zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu li imra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ba ga macen da ta yi imani da Allah da ranar lahira an tahidda ala mayyitin fawqa salasin, ta burkice akan mamacin, akan mutuwar da aka yi mata, ta hargitse sama da kwana 10, illa ala zawj arba'ata ashhurin wa ashara, sai idan akan mijinta ne sai ta yi wata 4 da kwana 10. Na?
An ta yadda ala
An ta arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10.
Nan gurin ta ce
Na'am?
An tafi da alama yitin fauka talata.
Fauqa salasat, wa nace ashara? Salasa ashara nace?
A larabcin kuwa a salatu.
Okay, na wahami ne kenan. Fauqa salasin, sama da kwana 3, illa ala zawj, sai dai idan akan mijinta ne arba'ata ashhurin wa ashara, sai ta yi wata 4 da kwana 10. To shi ma daga wata 4 da kwana 10 a ganta kamar ba a mata mutuwa ba, ta cancanta ado kawai, komai ya wuce kenan. Amma miji ne kaɗai ake masa wannan, amma kowaye inda ya rasu to kwana 3 ne ake so a ga muguwar damuwa mai mafi tsanani a kanka. Ma'ana kenan ya halatta idan aka yi ma mutuwa kai kwana 3 ba kai wanka ba, saboda nuna alhini. A ganka a hargitse kwana 3, amma bayan kwana 3 nan to a ganka kuma fes da kai. Ya sa za ga waɗansu ranar sadakar kuma har sabon ɗinki suke yi, an fito za a yi biki kenan. Sun madakaltu ala Zainab, sai ta ce to sai kuma na je wajen Zainab bintu Jahashin, ita ma matar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, hina tuwaffa akuha, lokacin da ɗanta ya ɗan uwanta ya rasu. Fada'at bi tibin fashammat, sai ta ce a kawo mata turare, sai ta sheƙa. Sun maƙala, sai ta ce kai mali bi tibi min haji, sai ce to ai ni ban da ma wata buƙatar turare, ghaira anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, bayan na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hine ta karanta wannan hadisin, wa zakara al-haditha, sai ta faɗi wancan hadisin na cewa yau wani bayan ba to me ma ta ce bai kamata a ce mace inda an mata rasuwa ba ko waye ma aka yi masa rasuwa ya yi kada ya zamto ya zamna haka dai a ganye da alamar damuwa har tsawon kwana 3. Ita kuma kwana 3 ba ta yi ba, sai ta buƙaci turare. Daga nan kuma ta ce to me ma ya sa ma zan buƙaci turaren.
Wannan ana magana na cewa idan mutum aka yi masa rasuwar, idan aka ganye a wannan hargitsan, to wannan baya kore masa haƙurin kenan ba. Tunda ana magana ne akan haƙuri da abin da ya faru. To nan ana magana akan istirja'u. To istirja'in inna lillahi nan ga abin da ta haifarwa da ita Ummi Salama. Sannan ga bayani akan dalilin da yasa aka ce kada ta wuce wannan tsawon kwana 3, ga abin da annabi ya faɗa. Mace ita ma ga hinan an ce kada ta wuce wata 4 da kwana 10 nan. To sai ya ce a gaba ta 21, ce walakinnaha idza lam tajid ala ghairi zawjiha irda'an lizawj wa qada'an liwatarihi minha fa huwa afdalu laha. Aka ce walakinnaha, sai dai ita macen, idza lam tahidda, in bata hargitse din ba, ala ghairi zawjiha, akan wanda ba mijinta ba, ba dan kuma ba saboda irda'an li zawji wa qada'an li watarihi minha, dan neman yardar mijinta, sannan kuma ta cika wani haƙƙi nata daga gare haƙƙinsa daga gare ta, to wannan kuma ba laifi. Ma'ana a nan ana so a nuna mana cewa idan wani ne natan ya rasu wanda ba mijinta ba, ya halatta a ganta fes, ta nuna rahin alamar ma mata mutuwar. To shine za mu ji dalilin da yasa hakan ta faru. Yace fa huwa afdalu laha, ma ita macen ya fi mata falala ma akan hakan. Wa yurji lahuma min wara'i zalika khairun kathirun, ya ce kuma hakan zai jawo musu alheri mai yawa bayan haka. Kama waqa'a li Ummi Sulaimin wa zawjiha Abi Talhat al-Ansari radiyallahu anhuma, kaman yanda ya faru a hakan da Ummi Sulaimin da kuma mijinta Abu Talhat al-Ansari, Allah ya kara musu yadda. Shi ne malam ya ce wala ba'asa min an aswaqa huna qissatiha fi zalika. Yace babu komai, ba laifi a cikin wannan karatun na dan zo da siyakin kissar da ya faru a tsakankani cikin wannan lamari ala duliha. Yace duk da ma dai kissa tana da tsawo, amma komai tsawonta za mu faɗa saboda ko za a yi koyi. To ga nan ma zai yi bayani ala duliha, saboda tsawonta, lima fiha min alfawaidi, saboda fa'idodin da suke cikin wannan kissa, wal izati, da kuma wa'azozin da suke ciki, wal ibra, da kuma abun lura. Shine zai faɗi kissar Ummi Salama da Abu Talhat al-Ansari. Ana fahimta da go? Ba wala ma ana ganewa ba. Yace fa qala Anas radiyallahu anhu, Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Qala Malikun, Abu Anas kenan. Hi Malik din ya faɗa, Abu Anas ya ce li imra'atihi Ummi Sulaimin, ya faɗa wa matarsa Ummi Sulaimin, wa hiya Ummu Anas, ita ce mahaifiyar Anas din. Ya ce mata inna hadha ar-rajula, yani annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle wannan mutumin yuharrimu al-khamra, yana haramta giya. Fantalaka, kawai he tahi, hatta ata Sham, he koma Sham, fa halaka hunaka, a can he rasu. Ni mahaifin Anas, Malik bin Abu Anas kenan, ba musulmi ba ne ba kenan. To dalilin da yasa ya bar inda annabi yake a Makka ko a Madina, an haramta giya ce, shi kuma ba zai iya zama inda aka haramta giya ba, zai tafi can ya ci gaba da holewarsa. Ya tafi Sham, zai ci gaba da kwankwada giyarsa, kuma sai ya mutu a can. Eh? Tab, lallai yau fa akwai karatu da yawa fa. A yau wannan karatun kafin a fahimce shi an duk kisa ce. A iya nan za mu tahi yau. Faja Abu Talha. Wannan ana so a nuna ƙarfin halin mace kenan idan aka yi mata rasuwa, cewa ko bata harki zai ba ba laifi ne za a kawo kisa. Abin da ake so a nuna mana kenan. Faja Abu Talha, sai Abu Talha ya zo, fa khataba Ummi Sulaimin, ya nemi auren Ummi Sulaimin. Fa kallamuha fi zalika, ya mata magana akan haka. Fa qalat, sai ta ce ya Abu Talha, ya kai Abu Talha, ma mithluka yuraddu, Yace babu mutumin da zai zo kamar ka a komar da hi ba ne ba a ce ana son sa ba. Eh, kai din da kake gani son kowa ne kin wanda ya rasa. Kai ba mutum ne wanda zaka zo a ga mutum kamar ka amma a ce ba a son ka ba. To za ta kawo dalili. Ta ce walakin naka imru'un kafirin, matsalar ka ɗaya ce, kai kafiri ne. Eh, wa ana mar'atun muslimatun, amma ni mace ce musulma, saboda haka la yasluhu li an atazawwajuka, ba zai zamto masalaha a gare ni in aure ka ba, ba zai bai dace ba ce ni aure ka. Faƙala, sai Abu Talhata Al'ansari ya ce mata ma za ka daharaki, to menene sadakinki? Qalat wa ma dahari? Ita ma ta ce to kai me kake ganin zaka bayar a sadakin nawa? Qala, sai ya ce as-safara wal bayda'u, zan ba da ja da fari, ja da fari zan bayar. Menene ake nufi da ja da fari? Zai ba da dinare, zai ba da gwalagwalai, dinare da azurfa. Ƙala, sai ta ce fa inni la uridu safara'a wala bayda'a, ni bana buƙatar farin da baƙin nan naka, dinaranka da azurfarka da gwalagwalanka dukka ajiye su, bana so. Uridu minkal Islama, ni babban abin da nake buƙata a gunka shine musulunci, kawai ka musulunta. Fa in tuslim fa za ka mahari, kana musulunta to wannan musulunta ta ita ce sadaki na. Ka ji matan kirki ba. Wala as'aluka ghayrahu, kuma ba zan ƙara tambayar ka wani abun koma bayan wannan ba. Qala, sai Abu Talha ya ce famalli bi zalika, to a ina zan samu haka kwa? Qala, sai ta ce laka bi zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ai kana zuwa wannan garabasa zaka same ta a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, karɓar musuluncin ba. Fantalaqa Abu Talhata yuridu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Abu Talhata ya tayi ya tafi gurin, ya nufaci gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun fi ashabihi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zaune cikin sahabbansa. Falamma ra'ahu, lokacin da Annabi ya ganye, kala, sai ya ce ja'akum Abu Talhata ghurratul Islami baina ainihi. Yace ga Abu Talha nan, ina ganin hasken musulunci tsakankanin idaniyarsa, ga hasken musulunci na agoshinsa. Fa akhbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qalat Ummu Sulaimin, sai ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da Ummu Sulaimin tace. Fa tazawwajaha ala zalika, kuma ya furta wannan kalmar shahada ya aure ta a haka. Eh mana. Qala Sabit, he Sabit ya faɗa. Waye Sabit? Shine Sabit al-Bunani. Yace wa huwa al-Bunani, Sabit al-Bunani ahadu ruwatu qissati an Anas, shine ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwayoto wannan kissar daga Anas dan Malik din. Ce falamma balagana anna aw fama balagana anna maharan kana a'azama minhu annaha radiyat li Islami maharan. Yace tunda muke a rayuwar mu ba wani sadaki da ya taɓa riskar mu sama da sadakin Ummu Sulaimin wacce ta yarda da musulunci ne sadakinta. Tace tun daga nan ba mu sake ganin wata mata, wani labari bai iso mana ba, in ma wata ta yi. Amma shi Sabitul Bunani ya ce ba wani labari da ya taɓa riskar mu na mata da ta irin wannan, in ma ta yi ba mu sani ba. Ya ce fatazawwajaha wa kanat imra'atan malihatal ainaini. Ta ce wato sai suka aure ta, ya aure ta, ta zamto mace ce wacce take mai matsakaitan idaniya, matsakaicin idaniya. Fiha sigarun, ya ce sai dai ƙwayoyin idan, ma'ana akwai idaniyan 'yan ƙanana ƙanana ne haka, 'yan kyawawa kenan, ba ƙwala-ƙwala ban mummuna ba, kuma mutsi mutsi fici fici ba nan ma.
Yace fa kanat ma'ahu hatta wulida bunai, sun zauna tare da shi har sai da suka haifi ɗa. Wa kana yuhibbuhu, Abu Talha al-Ansari ya kasance yana son ɗan nan hubban shadidan, so mai tsanani. Wa marida sabiyu maradan shadidan, kuma shi ma ɗan sai Allah ya ɗora masa jinya, jinya mai tsanani. Wa tawada Abu Talha li maradihi aw tada'da'a lahu, ya ce Abu Talha yayi kankan da kai akan wannan rashin lafiya, ko kuma yayi taka tsantsan da shi, kullun yana ririta akan wannan rashin lafiyar, ya kwanta da tahir. Fa kana Abu Talha yaqumu salatil ghadati yatawaddau. Abu Talha ya kasance yakan tahi sallar asuba ya alwala, wa ya'ti an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa yusalli ma'ahu, ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla tare da shi, wa yakuna ma'ahu ila qaribin min nisfin nahari, ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai lokacin da yini ya kusa rabawa, azhar ta kusa kenan. Wa yaji'a yuqilu wa ya'kul, sannan ya dawo gida yayi kailula, ya ɗan yi baccin rana, ya ci abinci. Yace fa idza sallat dhuhra tahayya wa yadhhab wa yadhhab wa dhahaba, idan ya sallar azhar sai kuma ya sake himmantuwa ya koma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yaji'a ila salatil atama, ya ce amma baya komawa sallar isha, ita ce salatul atama. Fanṭalaqa Abu Talhata ashiyatan ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wata rannan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahi da almuru ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin ila almasjid, ya je masallaci. A wata riwaya ya tafi masallaci, da an ce baya sallar, baya zuwa sallar isha, yana tsayawa yana kula da jinyar wannan yaron nasa. To yau sai aka samu gamdakatar, aka samu wani arashi, sai ya tafi da marece. Yana zuwa wa mata sabiyu, ya tafi kenan kuma yaro sai ya rasu. Faqalat Ummu Sulaimin, za mu zo muhalli shahid din karatun fa, yanzu ba mu zo muhalli shahid ba, ana bibiye da abin ko. Faqalat Ummu Sulaimin, he Ummu Sulaimin tace la ya'ani, la ya'aniyanna, la yan'ayanna ila Abi Talhata, kada kowa ya sanar da Abi Talhata wannan rasuwar, ahadun, kada kowa ya sanar da shi, ahad ibnatahu, kada kowa ya sanar da shi mutuwar ɗansa, hatta akuna ana allazi an'ahu lahu, ni nake so na sanar da shi. Fa hayyat sabi fasajjat alaihi, ta kintsa yaron nan, ta je ta hada shi, ta nufaci gurin yaro, ta je ta hada shi, ta lulluɓe shi, ta yi masa wanka, ta yi masa komai. Wa wada'athu fi janibil baiti, ta je ta samu wani ɓangare na gida ta ajiye. A wata fadar ma ta aka ce wa dafanatu, ta je ta binne. Ma'ana kenan ta sa mutane na unguwa sun zo an mara sallah, ta je ta binne a gefe a wani ɓangare na gidan, kuma ta ce da mutanen kada kowa, dan Allah kar kowa ya sanar da hira su wannan, ita ce ita take so ta gaya masa. A wata fadar kuma an ce bata faɗa ba, bata binne ba, kawai sai da ya zo ta gaya masa sannan kuma aka binne. To ta je ta samu dai wani ɓangare na gida ta ajiye. Waja Abu Talhata, sai ga Abu Talhata ya zo min indi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zo daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta da kala alaiha, har ya shiga gidan. Wa ma'ahu nasun min ahli almasjidi min ashabihi, tare da shi akwai abokansa 'yan masallaci kenan, tare suke zuwa a sallah a dawo, su ma suka biyo shi. Faƙala Abu Talha ya ce kai fafni, yaya ɗana? Yana zuwa ya fara tambaya. Faƙala sai ta ce ya Aba Talha, ya kai Aba Talha, ma kana munzu ashtaka askana minhu sa'atan. Ya ce ai yaron nan bai tun da ya fara rashin lafiyan nan bai taɓa samun nutsuwa irin wannan lokacin ba.
Wa arju an yakuna qad istaraha, kai ai ina tunanin ma yanzu ya huta ma sosai. Fa atatuhu bi asha'ihi, ta zo masa da abincin darensa. Shine asha'u, abincin dare, isha'u kuma sallar da ake yi bayan an ci abinci. Fa qarrabtuhu ilaihim, ta kusanto musu da abincin nan. Fata'ashau, suka ci abinci. Wa kharaja alqawmu, su sauran mutanen suka fita. Qala, mai ruwa ya ce, fa qama ila firashihi fa wada rasuhu. An ci abinci an yi komai, he nufa yin fada sa ya je ya kwanta. Wannan fahi ne abin da sahabbai suke fa su fa inda an yi sha ba zancen fita biyar kuma. Amma mu ba
Ya yi ce na'am.
Teburin me ya yi hedkwatar yan gulma.
Ƙwarai kuwa.
Hedkwatar kowa da kowa.
Musamman ga tsoho.
Akwai hadisin ba da ya ce kawai in an hana ma yin wani zance bayan sallar isha kawai. Kawai in an yi isha ka je ka kwanta kawai. Wani ya ce tab. Duk abin da ya kamata kai kai da yamma, in fira ce ka je da yamma. Ka je gidansu a yi muku himfiɗa, a kawo muku ruwa da ɗan abinci, ka ci ku zanta ka dawo. Da magariba in an yi sallar magariba ma ka zauna kai azkar. In an yi isha kuma kawai ka tafi gida. Haka ake buƙata. Ba ma mu yanzu ba ma tahin komai ma sai an yi ishar ma nan dandali ya buɗe kuma. Wani he an yi ishar zai zo he ya kai ƙarfe 1 wai a titi. Subhanallah. To da ya ci abinci kawai shikenan, faqama ila firashi, shi ya tahi ya nufaci yin faɗarsa, fa wada ra'asahu, ya kwanta. Thumma qamat, ita kuma ita ma sai ta tashi, fata tayyabat, ta je ta sanya turare, ta kintsa ta sanya turare. Wa tasanna'at lahu ahsana ma kanat tasna'u qabla zalika, ta yi masa irin abin da ya fi abin da take yi kafin haka. Ɗan tafa ne ya rasu fa. Nan ana nuna ba laifi idan ɗanki ya rasu wanda ba miji ba, in wani ne ya rasu ba miji ba, ya halatta ki kwalliyar dan ki faranta wa mijin naki.
Kuma muhallin shahid abin da ake so.
To ga an zo muhalli shahid. Ta yi irin abin da ba ta taɓa yi ba na kwalliya, duk wani abu da zai ja hankalin ɗa namiji a jikin ƴa mace, ya ji ƙamshi, ya ga sura mai kyau da ta yi. Summa ja'at hatta dakhalat ma'ahu al-firasha, ita ma ta zo ta suka hada himfiɗa. Fama huwa illa an wajada riha tib, ba abin da kake ji he kanhin turare, ba wari. Kana minhu ma yakunu min ar-rajul ila ahlihi, abin da yake kasancewa tsakanin mace da mijinta ya kasance kuma a tare da su, ma'ana suka yi a kusanta irin ta mace da miji. Falamma kana akiran laili, lokacin da ƙarshen dare ya zo, qalat, sai ta ce, ya aba talha, ya kai aba talha, ara'aita law anna qauman a'aru qauman ariyatan lahum fasaluhum iyaha akana lahum an yamna'uhum. Tace yanzu kana ganin cewa law anna qauman a'aru qauman ariyatan lahum, yanzu a ce mutane su arawa waɗansu mutane aran wani abu, fasaluhum iyaha, rana tsaka kuma suka zo suka ce da Allah wannan abin da kuka karɓa aro ku ba mu, akana lahum an yamna'uhum, shin za su hana su? Faqala la, ya ce ina kai ko ya za a baka aro kuma zo za a karɓa ka hana? Qalat, sai ta ce, fa inna Allah azza wa jalla, haƙiƙa Allah maɗaukaki mabuwayi, kana a araka ibnaka ariyatan, shi ya ara maka ɗanka aro sosai na kirki, thumma qabidahu ilayhi, to ya karɓe shi zuwa gare shi. Fa hatazib wasbir, saboda haka kai haƙuri ka nemi sakamakon ka gurin Allah, ɗanka ya rasu. Fagadaba, sai ya fishi, sun maƙala, sannan sai ya ce taraktini, Hatta idza waqa'ati bima waqa'ati bihi na ayatan ilayya ibni. Yace yanzu dan nawa ya rasu ki ƙyale na har na zo ne abin da na yi, na aikata abin da na ga dama, amma ga ɗana ya rasu. To amma duk da haka bai ruɗe ba, bai tsine mata albarka ba, bai mata wani mummunan abu ba. Fastarja'a, kawai sai ya istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wa hamidallaha, kuma ya gode wa Allah ma, ya ce alhamdulillah. Falamma asbaha, lokacin da asuba ta yi, igtasala, ya je wanka. Thumma gada ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa salla ma'ahu fa akhbarahu. Ya asubanti ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce barakallahu lakuma fi ghabir lailatikuma. To a wata rawar an ce Annabi ya tambaye ce to a wannan daren da dama ya bashi labarin komai, ya ce har kusanta ta ma sai da yi da jaraba ma a jikinsa ta gaya masa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ya muku albarka cikin wannan tarayyar da kuka yi a wannan daren, Allah ya muku albarka. Ana nan fa thaqalat min zalika alhamli, ai daga nan a wannan iya kusanta ta wannan ranar sai ta ɗauki ciki ma. Wa kanat Ummu Sulaimin tusafiru ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya gahi Ummu Sulaimin da ita da mijin nata suna kasancewa duk wata tafiya suka suna yin ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta kharuju idza kharaja, idan Annabi ya fita ita ma ta fito tare da shi, wa tadkhulu ma'ahu idza dakala, duk inda ya shiga ita ma a shiga da ita, duk wani yaƙe yaƙe da ita ake tafiya ita ma. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza waladat fa atuni bisabi, ya ce duk lokacin da kika haihu, duk lokacin da ta haihu a zo min da yara. Qala, mai ruwa ya ce fa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa hiya ma'ahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wata tafiya kuma tana tare da hidai. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza atal Madina min safarin, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina a wata tafiya da yayi, duk wata tafiya da in ya zo Madina, la yadriquha turuqan, baya wato manta ta kowace hanya sai ya fara zuwa masallaci kenan. To fa da min al-Madina, sai suka kusanci Madina. Suna kusantar Madina a wannan lokacin sun zo Madina, fadaraba hal makhadu, shine fa aja'a hal makhadu kenan. Sai ga naƙuda ta zo ta danke ta. Wa hatabasa alaiha Abu Talha, shine sai Abu Talha ya killace ta a wani guri, an kusa Madina kuma ga naƙuda ta zo. Wantalaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahi. Fa qala Abu Talha, Abu Talha ya ce ya Rab, ya Ubangiji, innaka la ta'lamu annahu yu'jibuni an akhraja ma'a annabi sallallahu ma'a rasulullah ma'a rasulika. Ina so duk yadda za a ce na fita tare da manzanka, idza kharaja, idan zai fita, wa adkhulu ma'ahu idza dakala, in zai shiga duk ina zai shiga ni ma na higa. Wa qad ihtabastu bima tara, ya Allah kaga dai abin da ya tare ni dai. Qala, sai mai ruwa ya ce ta qulu Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim ta ce ya Aba Talha, ma ajidu allazi kunta ajiduhu, ai duk abin da nake ji na ciwon naƙuda yanzu na daina jin sa. Fan talaka, sai suka tashi su ma suka biyo su Annabi. Da suka taso kuma sai da suka zo har Madina. Qala, mai ruwa ya ce wa daraba hal makhadu hina qadimu, lokacin da suka zo Madina shikenan naƙuda ta dawo. Kaga kenan waccan addu'a ya fa, ya ce ya Allah ga hidai muna cikin tafiya, naƙuda ta kama iyali na, kuma ina so a ce duk inda zani da Annabi za mu tafi, to gahi yanzu sun yi gaban mu kuma muna nan. Daga nan Allah ya cire mata wannan ciwon. Sai da suka zo Madina tukunna sai ciwon ya dawo. Fa waladat gulaman, ya ga ta haifi ɗa. Wa qalat li ibnuha Anas, sai ta ce da ɗanta Anas, ya Anas, la yat'amu shay'an hatta taghadu bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kada yaron nan ya ci komai, ko nono ma ba zai sha ba, Har sai an yi sammako da shi zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'athat ma'ahu bi tamaratin, ta aika hi tare da Anas ɗin da wasu ‘yan dabinai. Ƙala, mai ruwa ya ce, fabata ya baki, sai yaro ya kwana yana kuka. Ita kuma ta ce, wa bittu mujnihan alai, ni ma na kwana ina karkatuwa a gare shi, ma'ana amilu ilaihi kenan. Shine ai ma'ilan, ga nan za ga a hashiya aka ce ai ma'ana ma'ilan, tana mai karkatuwa a gare shi, tana so a ce ta bahi. Ma'ilan alaihi uakiluhu hatta asbahatu. Kullum ni dai a lokacin tunda ya fara kukan nan, zuciyata ta karkata a gare shi a ce na bahi ya sha, amma har da gari ya waye ban yi hakan ba. Ana ya ce fa gadautu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ne sammako zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi burdatun, na tare da hi da dan wani dan mayafi mai zane zane, wa huwa yasimu iblan aw ganaman, yana yi wa raƙuma shaida ko kuma raguna a tumakai, yana musu shaida. Kadimat alaihi, sai na kusanci, na je na gabatar masa da yaron nan, ko kuma na kusanci gurinsa. Falamma nazara ilaihi, lokacin da ya ga yaron nan, kala ana, sai ana zai ce, sai Annabi ya ce, auladat bintu Milhan? Annabi ya ce, bintu Milhan ta aihu ne? Kala ya ce, na'am, eh. Faƙala, sai ana zai ce, ruwaidaka afriq laka, ya ce na zo gurinka domin a sanya masa albarka. Ƙala, mai ruwa ya ce, fa alƙa ma fi yadihi, sai Annabi ya jefar da abin da ke hannunsa. Fatanawala sabiya, sai ya riƙi wannan yaro, wa ƙala, sai ya ce, amma ahu shay'un, wannan yaron akwai wani abu an zo da ta a tare da shi? Qalu na'am, suka ce eh, tamaratun, dabino ne. Wa akaza Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'd tamra, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wasu daga cikin dabinan, fama daga hunna, ya tattauna su, summa jama'a buzaqahu, sai ya hada bakinsa, summa fagarafahu, sai ya bahi, wa awjarahu iyahu, shine ya haɗi wannan abin iyahi kadai. Faja'ala yuhannika sabiya, ai Annabi yawa a yaran nan tahannuki, wa ja'ala sabiyya talammazu, sai ga na yaran yana dan mamotsa bakin sa, lim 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 lim, ma'ana ya masu ba'da halawati tamri, yana dan tsotsar zaƙin dabino, wa yariqu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga cikinsa. Fakana awwala man fataha amma zalika sabiyu riq Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zanto farkon abin da ya buɗe uwar hanjin yaron nan shine yawun Annabi, shine am'a. Faqata am'a'ahum kenan, ya tsintsinka hanjinsa a cikin suratul Muhammad. To am'a shine uwar hanji kenan. Sai zamto wannan yaron abin da ya fara buɗe uwar hanjinsa shine yawun Annabi da dabinan da Annabi ya tattauna sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai Annabi ya ce, unzuru ila hubbil ansari tamra, ya ce ku duba yadda mutanen Madina suke son dabino. Qala qultu, sai ya ce, sai na ce, ana ya ce, ya Rasulullah, sammihi, sa masa suna. Qala fasamma wajahahu, sai Annabi ya shafa fuskar, fa masaha wajahu, ya shafa fuskarsa, wa sammahu Abdullahi, sai ya sanya masa suna Abdullahi. Ya ce fa ma kana fil ansari shabun afdal minhu, ya ce ba a taɓa samun wani mutumi a cikin mutanen Madina wanda yake saurayi wanda ya fi falala ba. Qala ana ne ce fa kharaja minhu rajulun kathirun, Washtahida indahu Abdullahi bi Faris. Yace ta dalilin wannan Abdullahi din bin Abi Talhat al-Ansari din an samu mazaje mayaka masu yawan gaske, sannan kuma ya yi shahada a Farisa, a birnin Faris na ƙasar Iraki kenan. Ne ya ce aka rajahu Tayalisi. Imamuna a Tayalisi ne ya fitar da wannan hadisi. Ya ce wa rawahul Bukhari, in ka tsallako nan, sannan kuma Bukhari ma ya rawaito hadisin. Bayan ya faɗi lambar ya ce da Muslim ma ya faɗi lambar, ya ce muktasaran ala qissati wafatis sabi. Ya ce amma su a taƙaice suka kawo su ma a cikin babin da ya bayani a kissar rasuwar wannan yaro, da kuma Imamun Nasa'i shi ma qisman min awwali, ya ce shi ma wani kaso daga cikin farkon littafinsa. Ya ce wa ziyadatul ula lahu, ƙari na farko duk shi yayi shi, wasadisatu wasamina wal khamisa ashara wasadisatu ashara lil Bukhari. Yace amma ƙari na shida da na takwas da na 15 da na 16 duk Bukhari ne. Wattasi'a ashara da na 19 wasaniya wal 20 li Muslim, amma ƙari na gaba ta 22 duk Muslim ne. Wasa'ir hali Ahmad kama sabaka, ya ce sauran kuma duk Imam Ahmad ne ya kawo wannan ƙarin kamar yadda ya gabata. To sai malam ya ce wa qad unitu inayatan khassatan bi jami'i riwayati hadhihi alqissa wa alfazuha. Yace ni kuma na kasance na yi wata lura ta musamman ga dukkan wannan ruwayoyin a cikin wannan kissa da lafazozin, kowanne duk da na kwakwabo na harada su. Yace lamma fiha min raw'atin wa jalalatin, saboda abin lima fiha min raw'a, saboda abin da yake cikin ta na daɗi, wa jalalatin da kuma girmamawa, wa li ya'khudh al-qari'u anha fikratan, ta yadda mai karatu zai ɗauki wata fasaha da wata fikira a ciki wacce take jami'atan sadiqatan, wacce ta tattara abubuwa waɗanda suke na gaskiya. Wa bizalika tatimmu al-ibra wal fa'ida, to da haka sai ga abun lura ya samu cikakke da kuma cikakkiyar fa'ida. Yanzu kaga wannan an yi karatu ko? Kaga wannan ai mata za su fi ɗaukar darasi akan wannan. A har mazan ma? Idan aka ce mai gida baya nan, wannan babban darasin da za mu ɗauka shine bai kamata ba mace ta gaya wa mijinta matsala lokacin da ya zo gida kwanciya. Yayin da aka zo bacci ba a so a faɗa wa miji matsala, saboda kana faɗa masa matsalar in hawan jinin sai ta haihuwa na lokacin yi kenan kuma ya tafi kenan. A hajjira ake ka zo. Tab, baka sani ba akwai wata mata fa wai daga ji mijinta yana ɗan neman aure. No. To Allah ya samu dace.
Ci gaba malam.
To.